أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗauke muku da bayanai akan abubuwan da idan kuka gansu ko kuka ji su a mafarki to gaskiya ne, to waɗanda kuma in kuka gansu ko kuka ji su a mafarki suka yi magana to ƙarya ne, da wanda kuma idan kuka gansu suka yi muku magana a mafarki to mafarkin na buƙatan fassara insha Allahu. Na farko shine mamaci. Shi mamaci a mafarki yana gidan gaskiya ne. Idan ka ga mamaci, mutumin da ya riga ya mutu, sai ka gan shi a mafarki, sai ya gaya maka magana a mafarki, to duk abin da ya faɗa maka to gaskiya ne. Idan ya ce kaza za ka yi kaza kaza, to gaskiya ne, baya buƙatan wani fassara. Yauwa. Hakanan ɗan ƙaramin yaro da ka gani wanda bai isa a fili ya yi ƙarya ba, ko da kuwa ya fara magana, ƙila shekara 1, 2 zuwa 3, bai san komai ba, bai isa ƙarya ba a ainihin halin farke kenan. To idan ka gan shi shi ma a mafarki sai ya maka magana, to maganan da ya gaya maka gaskiya ne. Sannan bayan shi sai dabbobi da ainihin tsuntsaye waɗanda a zahiri rayuwa ba sa magana. Sai ka ga wata tsuntsuwa ko wani dabba, sai ka ga ya maka magana, ya ce maka kaza kaza. To abin da ya faɗa maka a mafarkin nan na magana gaskiya baya buƙatan wani tawili, gaskiya ne zai kasance insha Allahu. Sannan haka zancen maƙaryaci a ainihin zahirin rayuwa. Misalin maƙaryaci shine kamar a ce boka haka ko wani mai duba. To duk maganan da suka gaya maka su kuma a mafarki to ƙarya ne. In dai ka ga wani boka a mafarki sai ka ji ya ce maka kaza da kaza, ka je kai kaza da kaza da kaza, to wannan ya saɓa ma shari'a, ƙarya ne. Ka kau da kai, mummunan mafarki ne, ka tashi ka yi tofi, ka nemi tsarin Allah da shi. Yawwa. Hakanan zancen wanda baya sa magana a zahirin rayuwa, wato ainihin sandararrun halittu kenan, kamar irin su dutse ko irin su bishiyoyi haka da makamantansu. To sai ka ga sun yi maka magana a mafarki, to wannan magana yana buƙatar tawili na mai fassara. Sai a samu ingantaccen mai fassara wanda ya isa ya fassara mafarki, a ba shi labarinsu insha Allahu, sai ya ba da fassara da ma'ana da hujjoji daga ayoyin Ƙur'ani da hadisai da kuma ainihin misalai da isharat, ya fassara maka mafarki in Allah ya yarda. Sannan dai abu mafifici babu kaman mai fassara ya samu tawilin fassaran shi daga ainihin littafin Allah Maɗaukaki da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A nan muka kawo muku ƙarke akan wannan jawabi namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna like, kuma ku share bidiyon mu domin 'yan uwa su amfana. Muna sauraron tambayoyinku da neman ƙarin bayaninku a sashenmu na comment. Insha Allahu a shirye muke da mu amsa muku a rubuce ko a karance, ko mu yi muku bidiyon shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.